Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da saurare mu a gidan talabijin na Africa TV, a wannan shiri namu na ɗabi'u na gari, da ke muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata muna tare da ku akan ɗabi'u na gari. Mu ambaci wato wani tari mai yawa na ɗabi'u na gari wanda ya kamata a ce musulmi ya siffantu da su, wanda za su taimaka mashi ya samu kusanci da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa aqrabukum ilayya manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa, mafi kusancin ku a gare ni ranar alkiyama su ne waɗanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u. Saboda mu samu matsayi na nauye ma'aunin mu ranar alkiyama da sikelin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in athqalu fil mizan yawm alqiyamati min husnil khuluq, ba wani abu da yafi nauyi a ma'auni ranar alkiyama irin na ɗabi'u na gari. A yau za mu tattauna akan wato jagororin ɗabi'u na gari kamar yadda wasu daga cikin magabata suka ambata. Wa'annan ɗabi'u ne na gari suke jagorori, wa'anda muka ambata dukkansu jagorori ne, amma yau muna so mu takaita mu ji wasu maganganu da malamai suke magana akan jagororin ɗabi'u na gari, wanda ya mallake su ya mallaki duka ɗabi'u na gari. Daga ciki akwai hadithin Aisha radiyallahu anha da ke cewa khilalul makarimi ashrun takunu fi rajul wala takunu fi abihi wala ibnihi, wa qad takunu fi al-abd wala takunu fi sayyidihi, yaqsimuhu Allahu liman ahab, yaqsimuha Allahu liman ahab. Take cewa ɗabi'u na gari manya-manya jagorori guda 10 ne. Za ka iya samun mahaifi yana da ɗa baya da, ko ɗa yana da mahaifi baya da, bawa yana da mai gidan shi baya da. Allah subhanahu ta'ala yana raba wa'annan ɗabi'un ga wanda ya so. Kamar yadda muka ambata, tana ishara Aisha radiyallahu anha tana nuni zuwa ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan cewa daga cikin ɗabi'u akwai waɗanda suke Allah subhanahu ta'ala yakan ɗabi'antar da mutum ya halitta shi akan su. Ma mun yi bayani cewa kuma akwai ɗabi'un da mutum zai dage ya yi ƙoƙari ko da baya da su domin ya mallake su ta hanyar ƙoƙari da wato dagewa da kwatantawa har Allah subhanahu ta'ala ya sa ya mallaki wa'annan ɗabi'u. Daga cikin ɗabi'u guda 10 da Aisha radiyallahu anha bintu Siddiq ta faɗa, take cewa sidiqul hadith, gaskiyar zance. Mun yi magana a shiri guda kan can akan faɗin gaskiya da gaskiyar zance, ke cewa sidiqul hadith wa mudaratun nas, da iya zama da mutane, iya zama da mutane wato ka kiyaye sharrin su, ka iya zama da su, ba dole kai dole sai an tafi yanda kake so ba. Duk yanda mutane suke za ka iya tafiya da zama da su ba ta matuƙar ba a saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mudaratun nas, wasilatul rahim, sadar da zumunci, wanda Cikin shirinmu mai zuwa bi idhnillah za mu yi magana akan sadar zumunci wa hifdhul lisan, da kiyaye harshe, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man yadmanu li ma baina lihyayhi wa fakhidhayhi admanu lahu aljanna. Wa zai iya lamunce mun abin da ke tsakanin wato gemun shi guda biyu, wato bakin shi, tsakanin bakin shi wato harshen shi, da kuma abin da ke tsakanin cinyoyin shi wato farjin shi, ni kuma na lamunce mashi cewa zai shiga aljanna. Idan dai zai iya kiyaye wa'annan, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce mashi aljanna. Tazammum lijar, nisantan duk wani abu da zai cutar da makwabci, mutum ya iya zamantakewa da makwabtan shi su ji daɗi da shi. Wa ita'is sa'il, da kyauta, ba da wanda wato ya roƙe ka, ka iya bashi, ka yi sadaka, ka dinga cirewa kana baiwa daga abin da Allah subhanahu ta'ala ya baka. Wal mukafa'atu bis sana'a, wanda ya kyauta maka, ya kyautata, yayi wani abu nagari, ka yi ƙoƙari ka yi mashi sakamako, ka bashi tukwici akan wannan aiki na ƙwarai ko kuma kyakkyawan aiki ko taimako ko wani kyautatawa da ya maka. Wa qirat daif, da ciyar da wato bako, bakon da ya zo wajenka ka girmama shi, ka ciyar da shi, wanda muka san wannan ɗabi'a ce wadda take mai kyau. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, duk wanda iman da Allah da ranar ƙarshe to ya girmama bakon shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake maganan cewa idan mutane suka sauka a unguwa ko a gari aka ki ba su abincin da ya kamata a ba su na bako, to za su iya ɗiba daga cikin abincin mutanen nan domin wajibi ne a ba su. Shi yasa idan ban manta ba a cikin suratul kahfi, qissa Annabi Musa da Khidir alaihi salam, lokacin da suka shiga gari suka nemi mutanen garin su ba su, su taimaka musu, fa abau an yudayyifuhu ma, sai suka ki wato ba su masauki ko su ba su abinci, saboda mutanen suna da ɗabi'a ta rowa. Shi yasa lokacin da wata katanga, wani gini nasu ya kusa ya so ya faɗi, Khidir alaihi salam ya yi ƙoƙari ya wato tokare wannan ginin ko ya gyara shi ya miƙar da shi. Annabi Musa sai yake cewa to mutanen da sun ki ba mu masauki, to su ba da wato jingan aikin da ka musu, ka taimaka musu, ya kamata a biya jinga. Kenan rashin girman bako, da bako ya shigo ba a taimaka mashi ba, ba a bashi masauki ba, ba a bashi abinci ba, ɗabi'a ce mummuna wadda musulunci ya haƙita. Don haka wato qirat daif wal wafa bil ahad, da kuma cika alkawari. Idan mutum ya alkawarin zai yi kaza, zai zo wuri kaza, zai ba da kaza, to ya tabbatar da ya cika. Ba ɗabi'a ce ta musulmi ba mutum ya alkawari ya saba, ya ɓata wa kanshi suna, sannan ya cutar da wanda ya wa alkawarin nan, ya ɓata mashi lokaci, ya sanya ya canza mashi tunani. Lokacin da kai alkawarin za ka bashi kaza, idan kuɗi ne ko wani abu, ya sanya rayuwar shi ya tsara ta akan wannan abun, sai ka zo ka saba. Lokacin da ka ce mashi za ka zo lokaci kaza. Mun yi magana akan kiyaye alkawari da kuma illan da yake jawa na ɓata lokutan mutane da kuma ɓata zamantakewa. Wa ra'suhunna alhaya, take cewa jagoran duk wa'annan ita ce kunya, wanda mun yi magana da ita akan ta a shirin da ya gabata, matsayinta a musulunci da kuma faɗin ma'anan kunya tun daga jin kunyan Allah subhanahu ta'ala da kuma jin kunyan mutane. Da haka wa'annan su ne jagororin ɗabi'u na gari wa'anda Aisha radiyallahu anha ta faɗa. Da haka ɗan uwa, ‘yar uwa, da zauna da ni da kai da ni da ke, kowa ya zauna da kanshi ya ga cewa guda nawa ya mallaka cikin wa'annan ɗabi'u na gari. Sidiqu hadith, mudaratun nas, gaskiyar magana, iya zama da mutane, sadar zumunci, kiyaye harshen shi, ba giba, ba annabiyanci, ba faɗan alfasha, iya zama da maƙauci, yin sadaka da ciyarwa da abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, yin sa kyauta ga wanda wato tukuici ga wanda ya kyautata mashi, girman bako da ciyar da bako, da kuma cika alkawari da kuma kunya. Wa'annan ɗabi'un guda nawa nake da su, guda nawa kike da su? Dole ne mu yi tunanin wannan domin mu san cewa mu muna cikin mutane waɗanda suke abun girmamawa, abun kusantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun soyuwa wajen Allah subhanahu ta'ala, waɗanda za a ɗaga darajar su a wajen Allah subhanahu ta'ala. Wannan wani yanki kenan. Wani ko malami yake cewa wani mawaƙi yake faɗa yana yabon wani bawan Allah Abdullah bin Tahir, yake cewa ka ji ɗabi'un shi, ya man yuhawilu an takuna khilaluhu ka khilali Abdullahi an sit wasma'i فلأقصدنك بالنصيحة والذي أحج الحجيج إليه فاقبل ودعي إن كنت تطمع أن تحل محله في المجد والشرف والأشم الأرفع فاصدق وعف وبر وارفق وأتيت واحلم وداري وكافي واصبر واشجعي والطف ولن وتأنى وانصر واحتمل واحزم وجد وحامي واحمل وادفعي. هذا الطريق إلى المكارم مهيعا فاسلك فقد أبصرت قصد المهيع. Yake cewa ya kai wanda yake so ka samu ɗabi'u na wani, wato wanda yake ambato shine Mus'ab bin Abdullah bin Tahir, yake cewa ka ji in kana so ka samu irin ɗabi'un shi, ka zama da irin matsayin shi da girman shi, to ka ji ɗabi'un shi. Fastok, ka kasance mai gaskiya. Wa affa, ka samu kasance mai kiyayewa, wato mai kamewa, mai nagarta, kamewa ta alfasha, kamewa ta ƙarya, kamewa ta komai, iffa, kamewa ta roƙon mutane. Warfaƙi, ka tafi da a hankali da al'amuranka, ba tsawa, ba wahala, ba wato ɗaga sauti al'amura, bi a hankali, rifq da muka yi bayani a kwanan baya. Watta'idi, haka ba gaggawa al'amuranka, ko da yaushe kasance mai bi sannu a hankali. Wahlum, ka kasance mai haƙuri. Wadari, ka iya mudarat, zama da mutane. Wa kafi, ka sakawa wanda ya yi maka kyakkyawan al'amari. Wasbir, ka yi haƙuri. Wajja'i, ka zama mai shaja'a, mai gwarzantaka, ba mai tsoro ba. Waltufi, ka dinga magana mai daɗi, mai tausashi. Walin da lutf da lin, kasance mai sauƙi wajen ta'amuli da 'yan uwanka musulmi, ba mai kausasawa ba. Wa ta'anna, da ta'anna da itta'id, ma'ana duka ka bi abubuwan ka sannu a hankali, ba gaggawa. Wansur, ka taimaki wanda aka zalunta. Wahtamil, ka iya ɗaukan wahala, duk wanda ya cutar da kai ko wani maka wani abu ka iya jurewa ka shanye. Wahzimi, ka kasance hazim, wato wanda yake yana iya zartar da abubuwa nan take ga abubuwan da ya ga sun kamata a zartar, in ya ce kaza kaza ne, wato mai magana ɗaya. Wajidda, kasance mai ƙoƙari ko da yaushe, duk abin da kake a ganka da dagewa a cikin shi. Wahami, ka kiyaye wanda ke buƙatan a bashi mafaka, a kiyaye shi. Wahmal wadfa, wahmal, ka ɗauki wanda yake da nauyin wanda yake da buƙata, wanda bai iya ɗaukan kanshi, ka ɗauki nauyin shi. Wadfa'i, ka tunkuɗe shari ga wanda kaga za a cutar. Ya ce wannan su ne ɗabi'u, hanya ta makarim, ta ɗabi'u na gari, ka zama babban mutum, ka zama mai matsayi. Idan mun ba a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, farkon da aka mashi wahayi, lokacin da ya dawo wajen Sayyida Khadija alaihi salam, lokacin da ya dawo wajen Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, ya ce mata zammiluni zammiluni, kutub, ku lullaɓe ni, ku lullaɓe ni, ina ji ma tsoron kaina. Me Khadija ta faɗa mashi radiyallahu anha na ɗabi'u waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi kyawawa, waɗanda suke take tabbatar da zuciyar shi a kansu, cewa idan dai kana wannan, bayan da za a yi ka ji tsoro, bayan da za a yi Allah ya tozarta ka, bayan da za a yi ka samu kaskanci ko ka samu wata wahala ko wani ya zo iya cutar da kai, in dai kana wa'annan ɗabi'u. Bayan wannan saƙon za mu ji me Khadija radiyallahu anha ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بماء المكرمات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka, ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.